Abin da Allah ya yi muna ficewanmu daga demokaradiyya, ba mu gode ba kenan, butulci za mu koma wayi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Ku sani da ɗan gida akan ci gida. Muna cikin wannan lokacin a halin da muke a yanzu, sai aka samu waɗansu tsinannu a cikin ƙasar Faransa. Abun mamaki, a lokacin da duniya take hiddowa take cewa lalle economy in ƙasar Nijar, tattalin arzikin ƙasar Nijar yana bunƙasa, wanda mu shaida ne muna gani. A shekaran jiya mu ne masu kokowa da buhun shinkafa a jika 30. A yanzu mu ne waɗanda muka ga shinkafar ta komo jika 9. Ba mu mutu ba a wancan halin da muka shiga a lokacin da duniya gaba ɗaya ta haɗu saboda ta ga ta durƙusar da mu, ta maida mu a ƙangin bauta na shekaran jiya. Su ne aka samu waɗannan la'anannu a cikin ƙasar Faransa suka fito suna kiran, wai suna kiran ƙasar Nijar lalle ta koma saman tsarin mulkin demokradiyya. La'anatullahi alai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abinda Allah ya yi muna ficewanmu daga demokaradiyya, ba mu gode ba kenan, butulci za mu koma wayi. Mu muna ɗaya daga cikin waɗanda muke ganin gadonmu wanda kakin nan mu suka bar muna. A matsayina ni na Bahaushe, ba wai na wata ƙabila nake cewa ba, a'a, ina kiran kaina da ƙabila da Allah ya ga dama ya hiddo ni daga cikinta. Ni Bahaushe ne, ina da tabbas sai cikin ƙabilu da dama akwai Buzaye, akwai Zabarmawa, akwai Kurfayawa, suna nan birjit waɗanda ni abokin wasansu ne. Na fahimci cewa alherin da na samu a cikin wannan juyin juya hali da Allah ya sa waɗannan shugabannin namu suka ɗauki ƙasar nan ya fi wanda na gani a mulkin demokaradiyya muguwa. Ya kuke ƙoƙarin ganin an koma a mulkin demokaradiyya a matsayin ku na musulmi? In ba munafukai ba ne ku, ku ce a komo shari'a ma, in dai dan Allah kuke yi, ku masoyan ƙasa ne, ku zo da mu da ku mu yi mubahala. Wanda yake son ƙasa har zuwa cikin zuciyansa, Allah masa albarka. Wanda bai son ƙasan nan, duk kiranye-kiranyen da yake yi, Allah ya rusar da ƙasan nan ne, Allah tsine mai albarka. Ku zo mu yi mubahala da mu da ku. Ku koma a Faransa, kuna ɓoye, kuna zamne, kuna yin sallah ma ba a sani ba, ba ku yin sallah ba a sani ba. Ku zo kuna ce mutane a koma mulkin demokradiyya. Ɗan Afirka mulkin sarauta ya sani. A ƙarƙashin haka ga sarkinmu na Abdulrahman Tchiani da shi da tawagarsa, su dattizon dattawa Modi, su Muhammad Sani, su Tumba. Kaga bayan ya bamu dattijo a iko, ya bamu mai ba dattawa shawara kuma shi ma dattijo, sai ya ɗauko matasa masu ƙarfi, sai ya ɗauko matasa masu jin kansu da ƙarfi, waɗanda suka yi yaƙi, ba masu waɗi da baki ba, yaƙi da baki, waɗanda suka yi yaƙi a fagen daga, sai ya haɗa da su. Muna ganin alherin da suke kawowa. Duk wanda ke ƙoƙarin ganin mun koma a demokaradiyya a yanzu, babu shakka, kakka daɗa kakka rage, munafuki ne.